ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan masallaci mai albarka na Alhaji Buda Tsaki da ke wannan anguwa ta Hausare a daidai bankin GT Bank a cikin wannan babban birni na Sokoto, domin ci gaba da karatu a cikin wannan babban littafin na Imamu Tirmidhi, wanda an kafi sani da suna Jami'u Tirmidhi ko kuma Sunan Tirmidhi, wanda ɗaya daga cikin malumanmu na sunna yake gabatarwa kowane sati a cikin wannan masallaci mai albarka, shine Shak Malam Murtaza Bello Ta'a hafizahullah, wanda yake yau malam ya izo ne in yi karatu kamar yadda ya saba idan yana da wani uzuri in wakilce shi ga wannan karatun. Yau muna Asabar, yammacin Asabar, daren Lahadi, 15 daren 16 ga watan Jimadal Akhira, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Insha Allah ku za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafin na al-Imam Abu Isa Tirmidhi rahimahullah mai suna Jami'u Tirmidhi, inda idan ba a manta ba muna nan a cikin abwabul hudud an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi babi na huɗu a cikin wa'annan babubbukan, babin da malam ya samu suna babu ma ja'a fit talqin fil haddi. Na'am, hadisi na 1427. Malam ya ci gaba da cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في التلقين في الحد. حدثنا قتيبة قال: حدثنا أبو عوانة عن سماك بن حرب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لماعز بن مالك، قال لماعز بن مالك: أحق ما بلغني عنك؟ قال: وما بلغك عني؟ قال: بلغني أنك وقعت على جارية آل فلان. قال: نعم. فشهد أربع شهادات، فأمر به فرجم. وفي الباب عن السائب بن يزيد. قال أبو عيسى: حديث ابن عباس رضي الله عنهما حديث حسن. وروى شعبة هذا الحديث عن سماك بن حرب عن سعيد بن جبير مرسلا، ولم يذكر فيه عن ابن عباس رضي الله عنهما.
Malam ya kama mana wannan babin, ya ce babu ma ja a fit talqini fil hadd, babu wanda ya zo domin ya magana game da talqini a cikin haddi. Idan mutum ya kawo kan shi domin a yi mishi haddi, ana neman a talqin da gare shi, a tambaye shi, alaƙana mai cewa shin ya shaida da kanshi, tunda kaga yanzu shi ya kawo kanshi, babu arba'a shahadati kamar yadda Allah sarki ya tabbatar. Yanzu tunda babu arba'u shahadatin da suka shaida, To yanzu ya za a yi mai? Shi ne za mu yi karatu game da shi, cewa za a shaidar da shi da kanshi. Shi na malam ya kawo wani wannan hadisin ƙarƙashin wannan babin, ya ce haddathana Qutayba wa huwa Qutayba ibn Sa'id. Dan kan ji talqin sai kai tunanin talqin na wanda ya zo mutuwa ko? Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata yana cewa laqinu mautakum la ilaha illallah, ku laqana ma waɗanda kuka ga sun kusa mutuwa daga cikin ku, ku laqana musu la ilaha illallah. Talqin shine a ce mutum ya ce, amma ya zo a wajen wasu maluma suna cewa ba a cewa ce, sai dai wannan ya ci karo da ingantaccen hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa laqinu mautakum, da kuma ingantaccen aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya samu wannan ba Yahudan ya kusa mutuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce mai qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Baban shi ya ce, ya dibi baban shi, ya dibi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baban shi ya ce a tsaye Abul Qasim, ka ba baban Qasim da'a, sai ya ce la ilaha illallah. Hadisin ya gabata a cikin Sunan Tirmidhi in ba ku manta ba. To ala kulli halin, a talqin shine a ce mutum ya ce, shine Allah man sarki yake ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa nafsi nafsi fatalaqa adamu min rabbih kalimatin fataba alai innahu huwat tawwabur rahim. Allah man sarki ya ce sai Nabi Adam ya laƙanto wasu kalmomi daga ubangijinsa, sai Allah man sarki ya tuba daga ya karɓi tuban shi. Hadisi ya tabbata wanda Imamu Ibn Kathir ya kawo shi a cikin fassarar wannan aya, wanda yake hadisi ne ingantacce a cikin Musnad na Imamu Ahmad, ya kawo shi da isnadi dogon hadisi cewa Annabi Adam alaihi salatu wassalam bayan ya ci wannan iccen sai ya tambayi Allah, ya ce ma Allah fa hal min tauba, ya Allah ko akwai tuba? Qala na'am. Allah mun sarki ce mai eh akwai tuba, idan ka tuba za a karɓa, amma zunubin aikin shi ya riga ya au. Sadaka shi zunubi Allah maɗaukakin sarki yana karɓar tuba ga duk wanda ya tuba, kamar da Allah sarki ya tabbatar innama tawbatu ala Allahi lil ladina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. Allah sarki ya riga ya ce zai karɓi tuba ga duk wanda ya tuba kusa kusa gabanin ya kai gargara, sannan ya cika sharuɗan tuba, to Allah sarki zai karɓi tuban shi. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man taba tabannahu alai, duk wanda ya tuba Allah sarki ya karɓi tuban shi. To saboda haka Allah sarki ya ce mai akwai tuba, ya ce to ya zan yi? Allah sarki ya ce ka ce da kai da matarka rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Ubangiji, hakika mun zalunci kawunan mu, idan baka gafarta mana ba kai mana rahama, hakika muna daga cikin waɗanda suke hasararru. Kaga wannan shine talqini, ina fatan mun gane. To wannan shine za mu yi magana game da shi wanda yake idan ya zo a mai haddi. Mala ya ce haddathana Qutayba wa huwa Qutayba ibn Sa'id qala haddathana Abu Awana wa huwa Al-Waddah bin Abdullah Al-Yashkuri an Simak bin Harb an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala li Ma'iz ibn Malik. Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Ma'iz bin Malik radiyallahu anhu, Allah ƙara mishi yadda, a haƙƙun ma balagani ank, shin gaskiya ne game da abin da ya iso mini game da kai? Gaskiya ne. Hadisin ya zo da lafuzza da dama. Mun ga hadisin lafazin shi da yake ma'ruf shine ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da za mu karanta nan gaba, ya ga ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama innahu zana, cewa shi yayi zina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kauce, ya sake dawo a gehen shi na hagu ya ce mai innahu zana, ya kauce sallallahu alaihi wasallam ya dawo tilqa a waje gigi ya ce mai innahu zana, sai da ya shaida so huɗu ga kanshi, sannan ya ce wa hal bika junun, shin ko a kana da hauka? Qala la, ce ba ni da hauka. Ko kuma ya tambaye wasu a wani lafazin, ya tambaye wasu sahabbai da annan ya ce ko kun san shi da hauka? Suka ce mai hankali. Ya ce hal ahsant, ko ka taɓa yin aure? Qala na'am. Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni aka je aka jehe shi. To a nan kuma wannan lafazin cewa game da abin da ya iso mini Game da kai. Yana yiwa shi ya isar da labarin ko aka isar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ɗaukan ma'ana, amma dai hadisin saboda canjin alfazu nashi baya taɓa shi ko dan nan zuwa can. Ina fatan mun gane. A haqqun ma balagani ank, shi yanzu abin da ya iso min game da kai gaskiya ne? Qala wa ma balagaka anni, ya ce me ya iso maka game da ni? Qala balagani anka annaka waqata ala jariyati ali fulan. Ce hakika labari ya iso min game da kai cewa ka abka ma yarinya ta iyallan gidan wani, yarinyar gidan wani ka abka mata, wannan gaskiya ne? Qala na'am. Kaga talqin kenan. Qala na'am, ya ce eh, gaskiya ne ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ne. Fa shahida arba'a shahadat, ya shaidan makai ne shaida huɗu, yana tambayar shi yana cewa lalle haka ne. Fa amara bihi farujima, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi, sai aka je aka jehe shi. Kaga wannan yana nuni game da irin yadda shari'ar musulunci take da sauƙi na al'amari. Na farko dai shi haddin zina ba a yi ne sai da shaida huɗu, kowanensu ya gani baro-baro, ya gani turmi ta ɓarya, sannan su ba da shaida ga baki ɗayansu, ba wanda zai bijirewa. Idan ɗaya ya bijire, ukun suka yadda suka ba da shaida, to duk sai ai musu bulolin haddi, bulala 80. Ko na ɗaya daga cikin sai ai mai bulala 80, sannan ba za a sake karɓar shaidar su ba. Sai ai musu bulala 80, ba za a sake karɓar shaidar su ba. Kaga musulunci kenan ko? Kaga irin wannan yana da wahala a kama mutum da irin haka, a ba da irin wannan shaida guda huɗu. Sau da haka in ma ya abku a tarihin musulunci irin wannan baya da yawa. In ma ya abu, wasu na cewa irin wannan bai taba abkuwa a tarihin musulunci ba, sai dai uku su ba da shaida, ɗayan ya zo ya ce a shi wallahi ba haka ya gani ba. Ina fatan mun gane. To saboda haka idan huɗu suka gani, uku suka je kuka yi ittifaki, su huɗu suka yi ittifaki, sai guda ya bijire, ku uku ɗin nan kakwai da ku ba da shaida, kakwai da ku kai zancen wajen alƙali. Idan kuka kai, kun kai kanku. Ina fatan mun gane. To haka nan ma idan shi ɗin ya kawo kanshi, na farko dai ba za a tambaye shi da wa kai ba, tunda ita ba ta kawo kanta ba, ba za a tambaye shi ba ce da wa kai, ya ce wala da wance, ya ce to kawo ta, ita ma ai za a mata haddi. Kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi wannan? Ba za a tambaye shi ba. Ina fatan mun gane. Sai idan ciki ya bayyana ga wata wadda ba a tsammanin cikinta, wataƙila mijinta bai nan shekara 2, sai ciki ya bayyana gare ta na wata 4, kaga ba a tsammanin cikinta, sai aka tambaye ta, sai ta ce wane ne da ke shigowa wajenta wanda ba muharraminta. To yanzu shi wannan wanan za a kira shi, idan ya yi ikirari a mai haddi, ita ma idan ta tabbatar makanta tunda ta yi ikirari, ita ma sai a mata haddi. Ina fatan mun gane. Kamar yadda za mu ji zai kawo mana wanda ya kawo wannan hadisin da cikon shi, sannan kuma ya kawo shi guntu, wanda nan gaba insha Allah za mu karanta shi. To ala kulli halin kaga in ma shi ya kawo kan shi, sai an tsaya ya shaidan makai ne shaida huɗu. Daga shaida ta huɗu ya ce a bai yi ba, ya kwasa, shi kenan. Ba za a ce a ku kamo shi sai ya mai haddi, me yasa ka ce ka yi har sai da ka shaida uku sannan daga baya kuma ka ce ba kai ba? A shikenan, ya je ya tuba tsakanin shi da Allah. Ina fatan mun gane, saboda sassabci na musulunci. To irin wannan shari'a ce da muke amfani da ita take tsone ma mutanen yamma ido, suna ganin cewa hatta da wannan shari'a da muke amfani da ita a kotu kotun mu, wanda yake ire-iren wa'annan, ai kaga ba ma haddi ake ba, ko ba haka ba? Duk shari'ar da ake haddi da ita, shari'ar da muke amfani da ita ba shine fa shari'ar da take gyara aure, shine kawai, ba wani abu, ko ba haka ba? Gyaran aure ne shine ake amfani da shi ko tuttukan mu da rabon gado, ko tuttukan mu na musulunci. To wai wannan gyaran auren da rabon gado ya tsone musu ido, sai an soki. Sadaka suna nan suna ta suka game da wannan.
Sannan suna ta suka game da jihadin Shehu Dan Fodi rahimahullah, suna ta suka game da jihadi ne, har suna son su ambace mu da mummunan ambato a wannan jiha tamu. Allah Ubangiji ya mana a tsari game da baƙaƙen manhohinsu. Allah mai da makircinsu a kansu. Allah mai da makircinsu a kansu. To shi na a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya umurci sahabbai lokacin da ya shaida huɗu akan kai ne, fa amara bihi farujima, sai ya umurci sahabbai cewa su je su jehe shi. Malam ya ce wa fil babi an Sa'ib ibn Yazid hadith ibn Abbas radiyallahu anhuma hadithun hasanun. وروى شعبة أي شعبة من الحجاج هذا الحديث عن سماك بن حرب عن سعيد بن جبير مرسلا. Kaga a nan wanda ya ruwaito shi daga Simaki bin Harbin shine Abu Awana Al-Waddah bin Abdullahi Yashkuri. To me yasa ya ce wa rawa Shu'ba hadha al-hadith an Simaki bin Harbin an Sa'id bin Jubair mursalan? Saboda ya nuna cewa idan aka zo tsakanin Shu'uba da Abu Awana, to Shu'uba ya fi zama fiƙa sama ga Abu Awana Al-Waddah bin Abdullahi Al-Yashkuri. Ina fatan mun gane. To saboda haka ne ya ambaci wannan magana. Shu'uba shine yake zama fiƙa sama ga Abu Awana, duk da yake shi ma Abu Awana fiƙa ne, amma Shu'uba ibn Al-Hajjaj ya zarce shi. Ya ruwaito shi daga Simaki ibn Harbin kamar yadda Abu Awana ya ruwaito shi daga Simaki ibn Harbin daga Sa'id ibn Jubair, amma bai ambaci Abdullahi bin Abbasin ba, sai ya yi irsalin shi, sai ya ɗaga shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya kada Abdullahi bin Abbas. To anan abin da zamu ce shine bai zama ishkal, baya zama ishkal. Walam yadhkur fihi an ibn Abbas, bai ambata a ciki ba daga Abdullahi bin Abbas. Me yasa bai zama ishkal? Sai mu ce lokacin da a Simaki bin Harbin ya amso hadisin daga Sa'id ibn Jubair, ya yi nishaɗi sai ya ambaci Abdullahi bin Abbas ya bashi labari, kamar yadda Sa'id ibn Musayyab yake ambato. Sai ya ambaci hadisin daga Abdullahi bin Abbas domin daga shi ya ji shi. Amma lokacin da ya kasance Simak yana ba shi uba labari, sai ya ba shi labari a daidai lokacin da irin hadisin da shi Sa'id ibn Jubair ya ba shi labari bai ambaci Abdullahi bin Abbas ba, ya daga shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan mun gane, domin tabi'ai suna yin haka nan, kamar da Sa'id ibn Musayyib ya faɗi rahimahullah cewa wani lokaci mukan yi nishaɗi sai mu tsallake manzon, sai mu tsallake sahabi mu ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci kuma mukan yi nishaɗi sai mu ambatan maka sahabin, sai mu ambatan maka Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ina fatan mun gane. Saboda haka me yayi naka sai ka bincika shin ya zo ko kuma ya zo wani waje haka kamar yadda ya zo a nan. Saboda haka a nan iskal ya ɗokake kamar yadda wannan shine ra'ayin Imam Al-Albani muhaddis al-asr rahimahullah. Sai malam ya ci gaba da cewa
باب ما جاء في درء الحد عن المعترف إذا رجع. حدثنا أبو كريب قال حدثنا عبدة بن سليمان عن محمد بن عمرو قال حدثنا أبو سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال جاء مائز الأسلمي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إنه قد زنى، فأعرض عنه. ثم جاء من شقه الآخر فقال يا رسول الله إنه قد زنى، فأعرض عنه. ثم جاء من شقه الآخر فقال يا رسول الله إنه قد زنى، فأمر به في الرابعة وأخرج إلى الحرة فرجم بالحجارة، فلما وجد مس الحجارة فر يشتد حتى مر برجل معه لحي جمل فضربه به، وضربه الناس حتى مات. فذكروا ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم أنه فر حين وجد مس الحجارة ومس الموت.
صلى الله عليه وسلم.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هلا تركتموه؟
صلى الله عليه وسلم.
قال: هذا حديث حسن. وقد روي من غير وجه عن أبي هريرة رضي الله عنه. وروي هذا الحديث عن الزهري عن أبي سلمة عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو هذا. حدثنا بذلك حسن بن علي قال: حدثنا عبد الرزاق قال: أخبرنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رجلا من أسلم جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فاعترف بالزنا فأعرض عنه، ثم اعترف فأعرض عنه، ثم شهد على نفسه أربع شهادات. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: جنون؟ قال: لا. قال: أحصنت؟ قال: نعم. قال: فأمر به فرجم بالمصلى، فلما أزلقته الحجارة فر فأدرك فرجم حتى مات. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم خيرا ولم يصل عليه. قال: هذا حديث صحيح، والعمل على هذا الحديث عند بعض أهل العلم أن المعترف بالزنا إذا أقر على نفسه أربع مرات أقيم عليه الحد، وهو قول أحمد وإسحاق. وقال بعض أهل العلم: إذا أقر على نفسه مرة أقيم عليه الحد، وهو قول مالك بن أنس والشافعي. وهجة من قال هذا القول حديث أبي هريرة وزيد بن خالد أن رجلين اختصما إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال أحدهما: يا رسول الله، إن ابني زنى بامرأة هذا، الحديث بطوله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أقض يا أنيس على امرأة هذا، فإن
Ugudu ya Unais.
أقض يا أنيس على امرأة هذا، فإن اعترفت فارجمها، ولم يقل فإن اعترفت أربع مرات.
Mana ya kama wannan babin na gaba, ya ce: babu ma ja a fi dar'il haddi anil mu'tarifi idan raja. Babi wanda ya zo domin magana game da kange haddi akan wanda ya zo ya bijiro da kai ne game da cewa shi fa ya afka ma haddi. Idan raja'a, idan ya dawo ya ce shi bai aikata ba ko ya tsere. Mun gane, tserewa ce tana nuna game da cewa ya yi mai ya dawo. Sau da haka da zaran ana mai haddi, mu diba irin shari'an musulunci, ana cikin yi mai haddi sai ya gudu, ba a biya ta, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu tambihi lokacin da suka bi shi, ce me yasa kuka bi shi, ina ma da kun ƙyale shi? Kina me yake nuna musu cewa ga hukunci, cewa tun da da ba ku sani ba kun riga kun aikata, to kun aikata ba ku da laihi saboda rashin sani, amma yanzu ga hukuncin nan, kun ji yadda hukuncin yake, cewa idan ya yi gudu ba abin shi, kamar yadda za mu ji a cikin hadisin. Yakan zo al-mu'tarifi, ba al-mu'tarafa ba, ba al-mu'tara da ra'un ba, domin me? Domin ismu fa'il ne da ismu maf'ul.
Ina fatan mun gane. Ismu fa'il shine al-mu'tarifi, ismu maf'ul shine al-mu'tarafa. Al-mu'tarafi idan ya zo da abin da yake harafin da yayi mai jarra. Ina fatan mun gane. To saboda haka malam da lokacin da ka karanta ban yi maka gyara ba, sai na tuno da Malam Mas'ud hafizahullah, sai na tuno da yadda malam yake karantar da mu sarf. Idan ya ji irin wannan zai yi abin nan, zai ji bai ji daɗi ba, ya ce ya za a yi ismu maf'ul a bashi sunan ismu fa'il. Ina fatan mun gane. Ko ismu fa'il a juya shi zuwa ga ismu maf'ul. Ina fatan mun gane. Allah Ubangiji ya ƙara kiyaye mana shi, Allah mai da shi lafiya. Ya yi tafiya zuwa Ghana, Allah mai shi lafiya. To shi na anan ya ce idan shi wanda yake ya bijiro da kanshi sai ya dawo daga bijiro wanda ya yi, to za a yi mi? Za a kange wannan haddin daga barin shi, za a kange wannan haddin daga barin shi. Ya ce haddathana Abu Kuraib, shine Muhammad ibn al-Ala ibn Kuraib, qala haddathana Abdatu ibn Sulaiman an Muhammad ibn Amr qala haddathana Abu Salama, shine Abu Salama ibn Abdurrahman, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, yace daga Abi Hurairah, Allah ubangiji ya kara mishi yadda, ya ce ja'a Ma'izun al-Aslami ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qala. Ma'iz al-Aslami ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara mishi yadda, fa qala, sai ya ce innahu qad zana. Sai Abu Hurairah bai jingina zuwa gare kanshi ba, mun gane ku, sai ya jingina zuwa ga maganar da Ma'iz ya yi. To haka suke wani lokaci ana bijire abin da yake ba na alkhairi ba, ko da kana hikaito shi sai ka bijire kada ka jingina shi zuwa gare ka. Ina fatan mun gane. Sai ya bijire, sai ya hikaito shi daga wanda ya abku da shi, sai ya ce innahu qad zana, ya jingina shi zuwa ga wanda ya abku da shi, bai jingina shi zuwa gare shi. Ce innahu qad zana, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi fa yayi zina. Fa arada an, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kauce mishi. Thumma jaa min shiqqihi al-akhar, sannan ya zo daga wannan gefen na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kauce haka, ya dawo nan ya ce innahu qad zana, shi fa ya riga yayi zina. Fa a'rada an, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake bijirewa. Thumma jaa min shiqqihi al-akhar, ya sake dawowa wannan ɓangaren nashi na daban. Fa qala ya rasulullah, ya sake cewa ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, innahu qad zana, hakika shi fa yayi zina. Fa amara bihi, lokacin da ya shi dan makai ne so huɗu. Fa amara bihi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da shi fi rabi'ati, a cikin shudi na huɗu. Fa ukhrija ila al-harra, aka fita da shi wajen da ake ce ma harra, wanda ya san suqul khudar. Daga Babu Salam idan ka miƙe wannan kuburin, wannan gadat, ka miƙe ka yi yamma, za ka cimma wani titi can gaba yana da gada saman shi. To ɓangaren shi na hagu nan harra take, nan anguwar da ake ce ma harra take. Za ka ganta waje ne wanda yake hili, ba a yi gidaje ba, yana da duwar watsu babbaku a 'yan ƙanana-ƙanana da 'yan manya-manya haka a wannan hilin, ba a yi gidaje wajen ba. Ana ba da labari game da cewa wani lokaci irin wutan nan da ke fita ga duwar watsu ita ta kama kwarara a wajen. Mun san wani lokaci za ga duci a daji, wuta tana fitowa tana gangarowa da kasan darma tana kama tahiya. To ita ta kama tahiya a wajen, saboda haka ne abba a yi gidaje a wajen ba. To na ake ce maharra a Madina, ina fatan mun gane. To a wani lafazi ya zo da wannan harra, wani lafazi ya zo da musalla. To saboda haka sai aka fita da shi a can harra ɗin nan. Falamma wajada masal hijara, lokacin da ya samu wannan duwar watsin da ake ta jiwa shi da su, farra, sai ya gudu, ya shtaddu, yana gudu. Farra, sai ya tsere, ya shtaddu, ya kama gudu. Hatta marra bi rajulin, har sai da ya shuɗe ga wani mutum, ma'ahu lahyu jamalin, yana da gemanya haɓar raƙumi. Mun gane ko? Mun san haɓar raƙumi ko? Yana riƙe da ita kamar an dahe kan raƙumi ya an canye, to wannan haɓar yana riƙe da ita. Da ya haɗu da shi sai fadarabahu biki.
Lokacin da ya jehe shi da shi, sai mutane suka dawo suka ci gaba da jifa shi. Kun ji muhari, shi ko bai sani ba, bai san hukunci ba. Saboda aka su ma da suka ci gaba da jifa shi ba san hukunci ba. Wa darabahu nasu, mutane suka ci gaba da bugu ne, abi ma'ana suka ci gaba da jifa ce, hatta mata, har sai da ya mutu. Fa dhakaru dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai sun ka ambaci wannan ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, annahu farra hina wajada masal hijara, cewa ya tsere fa lokacin da ya ji duwar watsuna ta kai mai matuƙa, wa masal maut, lokacin da ya ji shakwar mutuwa, ya ji shakwar duwar watsu, ya ji shakwar mutuwa, to lokacin ya yi ƙoƙarin tserewa, ya gudu. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu: hal la taraktumu, me yasa ba ku bar shi ba? Me yasa ba ku ƙyale shi ba lokacin da ya gudu? Ina fatan mun gane. Kaga wannan yana nuna musu hukuncin wanda ya gudu a lokacin da ake mishi haddi shine ne, shine ya ƙyale shi, shikenan. Ina fatan mun gane. Sai ya koma ya tuba tsakanin shi da Allah, ba za a ƙara kamo shi a mai haddin ba. Ana cikin mai haddi ya gudu, haddin zina, to sai ya ƙyale shi, shikenan haddin ya ƙare. Ina fatan mun gane. Sai ya koma ya tuba tsakanin shi da Allah. Saboda me? Saboda sassauci na musulunci. Shari'ar musulunci samha ce. Ina fatan mun gane. Ba wata shari'a da za a iya tahuwa da ita wadda take kwatankwacin shari'ar musulunci, balantana ta hita. Waye iya? Ba wanda iya. Wannan shari'a ce wadda take cikin littattafai. Ana cewa wani bature ya yi wani bincike, sai ya fitar da result ɗin, ya ce shari'ar da za a iya bi duniya a samu kwanciyar hankali ita ce shari'ar musulunci. Ita ce wadda tsarin ta bai canzawa, kamar da za mu karanta nan gaba insha Allah. Ita ce wadda ba a cewa in mai kuɗi ya aikata ba a yi mai haddi, in talaka ya aikata a yi mai. Ita ce wadda ba a nuna bambanci, da mai kuɗi da mara kuɗi duk ba a nuna bambanci, da mai mulki da mara mulki. Amma duk wata shari'a ana iya sayi ta. Ina fatan mun gane. Saboda mutane ne suka zauna suka yi ta tun wajen yi ma wasu masu kuɗi suna iya zuwa su ce to dokoki kaza da kaza da kaza ka a sa mana su, su yi mana tsauri, a sassauta mana su, su biya. Masu yi ba kuɗi ba ne, ba an sa za su yi ba, ba mutane ba ne, ko ba haka ba? Amma shi Allah akwai wanda ya bashi cin hanci ya shari'o'in shi. Allah mun sarki fa'alun lima yurid. Saboda haka Allah mun sarki shi ke hukuntar da abin da yake so, ya shar'antar da abin da ya so. Saboda haka shi ya shar'anta abin da ya so kuma da hikima a cikin shar'antawa. Babu wata shari'a da Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta face akwai hikima a cikinta. Duk shari'ar da ka gani, kowane hukunci yana da tashi hikima. Saboda haka mun gode ma Allah da Allah sarki ya ba mu wannan tsarin na musulunci da kuma wannan tsarin na wannan shari'a. Allah Ubangiji ya rayar da mu akan ta, ya kashe mu akan ta. Mana ce hada hadithun hasanun qad ruwiya min ghairi wajhin an Abi Hurairah radiyallahu an. Haka take da alfaz mutafarriqa. Wa ruwiya hadha alhadithu an az-Zuhri, an rawaito wannan hadisin daga Imam az-Zuhri Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri, an Abi Salama wa huwa Abu Salama ibn Abdurrahman, an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma an Nabi sallallahu alaihi wasallam nahwa hada. Man ya ce haddathana bidhalika al-Hasan ibn Ali al-Khallal قال حدثنا عبد الرزاق وهو من همام الصنعاني قال أخبرنا معمر وهو معمر بن راشد الأزدي اليمني عن الزهري وهو محمد بن مسلم بن عبيد الله بن شهاب الزهري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رجلا من أسلم جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فاعترف بالزنا. Wani mutum daga cikin Aslam shine Ma'iz, Allah ubangiji ya kara mishi yadda, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bijiro makai ne, ya tabbatar makai ne da cewa lalle yayi zina. Fa'arada an Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bijire daga gare shi, ya kauda kai daga gare shi. Thumma atarafa, sannan ya sake bijirowa da kanshi, ya tabbatar ma kanshi cewa ya zina. Fa'arada an, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kauce daga barin shi, ya kauda kai, hatta shahida ala nafsihi arba'a shahadatin, har sai da ya shaida akan kai ne shaida huɗu. Lokacin da ya shaida wa'annan akan kai ne shaidodi guda huɗu, fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallama: abika junun? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mai, shin ko kana da hauka? Fa qala, sai ya ce: la, a bani da hauka. Qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mai: ahsant, Ko ka taɓa yin aure? Qala na'am, ya ce ina yi aure. Fa amara bihi farujima fil musalla, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi, sai aka jehe shi a nan musalla. Ina fatan mun gane. To wannan hadisin yana iya ɗaukar cewa wannan lafazin na musalla yana iya ɗaukar cewa an yi umarni da shi ne farkon al'amari da a jehe shi a nan musalla. Aka fara jihar shi a musalla, sai da lokacin da duwar watsu suka kai mai karo, yadda ciwon su, sai ya sheƙa zuwa Harra. Ina fatan mun gane. Sai ya sheƙa zuwa Harra. Wannan haka za mu yi jam'in tsakaninsu. Lokacin da duwar wasu suka kai mai karo, sai ya sheƙa ya gudu zuwa Harra. Ina muke? Ya ce falamma azlaqatu hijaratu, lokacin da duwar watsu suka kai mai raɗaɗi, suka shige shi, ya ji raɗaɗinsu, farra, sai ya yi ƙoƙarin tserewa, sai ƙoƙarin tserewa. Saboda mi? Saboda ya tsira daga waɗannan duwar watsun, sai ƙoƙarin tserewa. Faƙudirka, sai aka same shi, aka cin mai a ina kenan? A can Harra. Farujima hatta mata, sai aka jehe shi a can Harra har sai da mutu. Haka na a musalla aka fara jihar, da ya tsere sai ya bi hanyar Harra. Da aka je aka same shi a can wannan anguwar, aka yi da jehe shi ya mutu. Allah ƙara mishi yadda. Faƙala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata gare shi khairan, ya ambaci alkhairi gare shi. Ina fatan mun gane. Walam yusalli alai, sai dai bai mai sallah ba, amma ya ambaci alkhairi gare shi, kuma ya nuna wannan abin ya zama mai kaffara, ya nuna wannan abin ya zama mai kaffara. Amma ita al'aslamiyya ya yi mata sallah, amma shi bai mai sallah ba. Yana yiwuwa lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama mashgul, akwai wani abu da an gare shi, sai ya umarci sahabbai su mai sallah, sai shi bai samu tafiyar sallah ba. Ina fatan mun gane. Ko yana yiwuwa gabanin ya gama abin da ya kai, sai suka je suka yi mai sallah. Yana yiwuwa ya yi niyyar ya zo ya yi mai sallah, gabanin ya samu dama ya zo ya mai sallah, ko da ya zo har sun mai sallah, sun je sun turbuɗe shi, kamar yadda sun ka yi ga wanda yake mai hidiman masallaci ko wanda take mai hidiman masallaci. Ina fatan mun gane. Saboda duk wannan yana iya faruwa. Ba wai yana nuni game da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi mai sallah ba saboda bai cancance mai sallah ba. Wannan baya nuni game da haka. Wallahu ta'ala alam. Malaci hada hadithun hasanun sahih, wal amalu ala hadha al hadith inda ba'd ahli al ilm. Wannan hadisi ne wanda yake hasan sahih. Aiki yana akan wannan hadisin a wajen wasu daga cikin ma'abuta ilimi, annal mu'tarifa, cewa wanda ya bijiro da kai ne. Ina fatan mun gane. Shine ismu maza, ismu fa'il. Al mu'tarifa, al mu'tarafa shine wanda aka bijiro ma. Ina fatan mun gane. Shi ko al mu'tarifu shine wanda ya bijiro da kai ne. Al mu'tarifu, al mu'tarafu shine wanda shi kuma aka bijiro ma. To annal mu'tarifa, hakika wanda ya bijiro da kanshi cewa bizina yayi zina, ya zo ya ba da shaida da kanshi. Idza aqarra ala nafsihi arba'a marrati, idan ya tabbatar ma kai ne cewa lalle tabbas yayi zinan nan har su huɗu, uqima alaihi alhadd. Wannan hadisi yana karantar da mu cewa za a tsaye mai da haddi. Ina fatan mun gane. Wa huwa qawlu Ahmad wa Ishaq. Wannan shine zancen Imamu Ahmad da Imamu Ishaq. Wannan shine zance na mazhabobi guda biyu. Ina fatan mun gane. Sannan kuma mazhabobi guda biyu su kuma sai suka tai akan wani hadisi, su kuma suka yi istidlali da shi. Wa qala ba'd ahli al-ilm, wasu daga cikin ma'abuta ilimi suka ce idza aqarra ala nafsihi marratan, idan ya tabbatar makai ne cewa yayi zina ko da su ɗaya ne, mun gane, uqima alaihi al-hadd, za a tsaye mai da haddi, za a tsaye mai da haddi. Wa huwa qawlu Malik ibn Anas wa Shafi'i. Wannan shine ra'ayin zancen Imamu Malik rahimahullah da zancen ɗalibin shi Imamu Shafi'i. Wannan duk shine ra'ayinsu. Ina fatan mun gane. Da wani dalili? Wa hujjatu man qala hadha alqawl, abin da a hujjan wanda ya faɗi wannan zancen, ba wai suna mai da wancan hadisin ba ne, a'a, su ma wani hadisi ya zo ne sai suka ɗauke shi.
Ina fatan mun gane. Amma za mu tsaya mu duba wani hadisi ya fi cancanta a ɗoka, sai mu ji wani hadisi ne suka yi istidlali da shi, sannan sai mu tsaya mu duba cewa wani hadisi ya fi cancanta cikin biyu ɗin nan, sai mu rinjayar da ɗaya. Ina fatan mun gane. Duk lokacin da aka samu irin wannan saɓanin haka ake yi, sai a samu tarjihi idan yana yi wa a tarjihi. To hujjar su shine hadisu Abi Hurairah radiyallahu anhu wa Zaid ibn Khalid, da kuma hadisin Zaid ibn Khalid al-Juhani radiyallahu anhuma, anna rajulaini. Wannan hadisin haka ya zo a cikin Sahih al-Bukhari, an Abi Hurairah radiyallahu an Abi Hurairah wa Zaid ibn Khalid al-Juhani radiyallahu anhuma anna rajulaini ikhtasama ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa wasu mutum guda biyu sun yi husuma zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala ahaduhuma, sai ɗaya daga cikin su sai ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna ibni zana bimra'ati hada, haqiqa ɗana yayi zina da matan wannan. Alhadith bi tuliki, sai ya kawo hadisin da tsawon shi. Mun san cikon hadisin cewa da ya kasance inna ibni kana asifan lihada fazana bimra'atihi, haƙiƙa ɗana ya kasance yaron gidan wannan, lokacin da ya tahiya bai nan sai ya zina da matashi, sai ta ɗauki ciki. Lokacin da ta ɗauki ciki, ta tabbatar da cewa lallai ga wanda ya mata shi, shi ma yaron bai musu ba. To sai suka je wajen wasu, aka je wajen wasu waɗanda suke ya kamata su yi musu hukunci a cikin garin. ‘Yan ƙauye ne dama, kamar yadda ya zo a cikin lafazin hadisan, Arabi ne, ‘yan ƙauye ne, a can ƙauyen wannan abin ya faru. To lokacin da suka je wajen waɗannan, sai suka yi, sai wani daga cikin da ake gani da ilimi a cikinsu ƙauyen sai hukunci da cewa za a wa ɗan shi bulala 100, a wa matar bulala 100, sannan kuma zai ba da tumaki ko awaki 100. Da aka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, a tumakinka abin maidawa ne zuwa gare ka, ɗanka yana da bulala 100 da kuma kangewa ta shekara shekara guda. Sannan ita kuma matan wancan, ya Unais, ya kai Unais, ka je wajen matan wancan radiyallahu an. Ya ce masa habi Unais ya je wajen matan wancan, su je tare da mijinta, a je garin. Aka je garin tare da mijinta, su je wajen matar shi a tambaye ta, idan ta yi ikirari ta tabbatar makanta, to shi kenan sai a yi umarni a jehe ta. To wannan magana ta cewa idan ta yi ikirari, ina fatan mun gane. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, faƙala ahaduhuma, sai ɗayansu ya ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inda ibni zana bi imra'ati hada, haƙiƙa ɗana yayi zina da matan wannan. Alhadith bi tulihi. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ugudu ya Unais, ya kai Unais, ka je ka yi sauko, ka je garin su, ilam ra'ati hada, zuwa ga matan wannan, wadda dan su bi suka zo suka kawo ƙara Madina tare da shi mijin wannan matar da kuma shi baban yaron. Suka zo suka kawo ƙara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shi ba mijin matar yana cewa, ya Rasulullah, ina haɗa ka da Allah har sai ka mana hukunci da littafin Allah. Sai shi ko baban yaron ya fi wannan natsuwa, sai ya ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kai mana hukunci da littafin Allah, amma ka bani dama yi magana. Da ya magana, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to wa'ancan tumakin abin maidawa ne gare ka, ɗanka yana da bulala 100 da kuma a habs sana da kuma gidan yarin shekara ɗaya. Ita kuma matan wannan da a je a tambaye ta, kai Unais, ka yi sauko ka je wajen matar shi, idan ta tabbatar da cewa ta yi zina, sai ka yi umarni a jehe ta. Ina fatan mun gane. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, fa in i'tarafat farjamha, idan ta tabbata ta yi ikirari, to farjamha, ka jehe ta. Kaga nan sai suka ce ai bai ambaci ikirari so huɗu ba. To me yasa bai ambaci ikirari so huɗu ba? Saboda ma'ruf abu ne sananne gare su. Labarin Ma'iz Ya riga ya gabata gare su, sun san ikirari so huɗu ake yin shi. Sau da haka ba sai ya ce mai in ya ta yi ikirari so huɗu ba, kawai in ta yi ikirari so nawa zai tabbatar da ta yi ikirari so huɗu. Ina fatan mun gane. Wannan shine azhar, shine abin da yake bayyana a cikin wannan hadisin. Shi dama abu ne wanda yake ma'aruf. Sau da kaga ba zai ci karo da wancan hadisin ba, sannan ba za a yi aiki da shi a wancan hadisin ba. Ina fatan mun gane. Sai dai a tabbatar da cewa shi ma ma'anan wancan hadisin gare shi, cewa ai dama istaqarra fi nufusihim cewa ai arba'a shahadatin ake yi, ya tabbata a cikin zukatansu cewa arba'a shahadatin ake. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mai idan ta yi itirafi ya je ta da mi da shaida huɗu, idan ta shaidan makanta shaida huɗu, saboda dama ta gudana gare su, sun sani. Ina fatan mun gane. Walam yaqul fa in tarafat arba'a marratin, sai Imamu Malik da Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi ma suka ce bai ce sai ta shaida da kan ga kanta shaida huɗu ba. To amma kaga wannan ba a aiki da wannan tunda ya riga ya tabbata gare su a wannan. Wallahu ta'ala alam. Idan akwai lokaci sai mu ƙara babi ɗaya. Lokaci ya riga yayi, to saboda lokaci a nan ya kamata mu dakata. Idan akwai tambaya sai a tambaya. Wallahu ta'ala alam. Na'am.